Assalamu alaikum ‘yan uwa masu bibiyan mu a wannan channel mai albarka na Musulunci Hasken Rayuwa. Idan yanzu kuka fara bibiyan mu, ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamun ƙararrawa domin ganin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Annabi ya ce ba wani abu da bawa zai shiga mafi karamci a gun Allah kamar roƙon Allah. To watan Ramadan dama lokacin addu'a ne. Lokacin addu'a ne. Watan Ramadan duk motsi, duk motsi ka shigar da addu'a. Duk motsi ka shigar da addu'a. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa inna du'a yanfa'u mimma nazala wa mimma lam yanzil. Addu'a tana amfani kan abin da ya sauka da ma abin da bai sauka ba. Za ka yi addu'a wani abu ya faru, irin halin da muke ciki a ƙasan nan, ba gashi muna cikinsa ba. Annabi ya ce yanzu addu'a za ta ɗaga shi. Wa min malam yanzil, abunda bai sauka ba ma, don annabi ya ce la yaruddul qadar, wa fi riwaya qada, illa du'a. Ba abin da ke mai da kaddara kamar addu'a. Jama'a mun fahimta? Annabi ya ce bala'i yakan sauko, wa innal bala'a la yanzil fayatalaqahu du'a. Annabi ya ce bala'i yakan sauko, zai yi kan bawa ko al'umma, fayatalaqahu du'a, sai addu'a ta je ta tare shi. Fayatalijani ila yawmil qiyama. Annabi ya ce haka da su yi ta bugawa, bala'in ya biyo ta nan, addu'a ya tare. Kai kana can kana bacci, baka san ana ta aiki ba. Ya biyo ta nan a tare, ya biyo ta nan a tare, wallahi har ka bar duniya baka san me yake faruwa ba. Annabi ya ce addu'a tana warware matsalar da ta faru, tana warware matsalar da ma bata faru ba. Annabi sai ya ce alaikum ibadallahi biddu'a. Annabi ya ce bayin Allah na hore ku, ku riƙe addu'a, ku riƙe addu'a, ku riƙe addu'a, ku riƙe addu'a. Annabi Zakariya, matarsa ta kusan shekara 100 a duniya, bata taba haihuwa ba. Da ya roki Allah ya ce yana so ya haihu. Ka san da yanzu kaga mutum yana addu'a ma wata da ta kai kusan shekara 100 haihuwa, ai wata kilma ya baka dariya. To Allah saboda ya nuna maka shi fa addu'a tana ci akan komai, haka aka gyara ta kuma ta aihu. Wa Zakariya iznada rabbahu.
وزكريا إذ نادى ربه رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين.
Fastajabna lahu.
فاستجبنا له ووهبنا له يحيى وأصلحنا له زوجه إنهم كانوا يسارعون في الخيرات ويدعوننا رغبا ورهبا وكانوا لنا خاشعين.
Allah ya ce wa Zakariya, annabi Zakariya, idna da rabbahu, yayin da ya roki ubangijinsa, rabbi ya ce ya Ubangiji, la tadarni fardan, ya ce Allah kar ka bar ni in mutu ni ɗaya na, ba ɗa ba jika, la tadarni fardan. A suratu Maryam yake cewa Allah furfura ya lulluɓe ni, jikina ya yi rauni. Allah ya ce Allah ba ni da wani da zai taimaka mu akan al'amarina. La tadarni fardan, ya ce Allah kar ka bar ni ni ɗaya na, wa anta khairul warithin, kai ne mafi alkhairin masu gado. Fastajabna lahu, Allah ce sai muka amsa addu'a, ina ta amsu. Wa wahabna lahu Yahaya, Allah ce sai muka bashi ɗa Yahaya. Allah me ya faru? Ya ce wa aslahna lahu zauja, Allah ce sai muka gyaggyara matarsa. Mota in ta dan mummu kaɗai ba ana panel beating abun nan a mata fenti ba. Allah ce wa aslahna lahu zawjahu, Allah ce sai muka gyara matar. Shikenan. To addu'a ba inda ba ta shiga. Kar ka kalli wani abu, abu zai yi wahala ne idan a wajen wani ne.
Amma in agun Allah ne, ba abin da baya yi. Ba abin da baya yi. Mafi girman abin da yanzu ƙasar mu take buƙata, wallahi addu'a. Duk wani wayon masani ya ƙare. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. A'a, sai an yi kaza, sai an cire tallafi, sai an yi kaza, to duka an yi. Ina da yanzu duka an yi. Duka an yi. Yanzu akwai wani abu da wani masani ya faɗa wadda ba a yi ba? To amma Allah in yana so ya ɗauke abun, zai ɗauke ko bai ɗauke ba? Annabi Ayuba ba, annabi ne ce, Annabi Ayuba fari, Allah ya mishi ruwansa na zinari, fari. Ya tattara rigansa yana ɗiba yana zubawa. Allah ya ce, yo Ayuba, kai kan ba na wadatar da kai da shi ba? Ya ce, Allah, na wadatu. Ya ce, amma ai rahamanka ba a wasi da shi. Ba abin da Allah ba yi. Saboda haka duk wanda yake ganin, kasan akwai wanda shi in an ce ayi addu'a ma haushi ake bashi. Eh, shi haushi ake bashi. Ai matsalar ta wuce tunaninka wallahi. Wallahi wannan ƙasar, wallahi sai da addu'a. Wallahi sai da addu'a. Wallahi ƙasar mu sai da addu'a. Mu gyara ayyukanmu, mu sa kishi a ranmu, mu roƙi Allah. Annabi ya ce, fa alaikum ibadallahi biddu'a. Bayin Allah, Annabi ya ce, na hore ku da addu'a, ku dage da addu'a. Ramadan lokaci ne na roƙon Allah. Dage da roƙon Allah. Ka roƙi Allah aljanna, ka nemi tsari a gun Allah daga wuta. Mafi tsadar abin da za ka nema a gun Allah aljanna. Mafi tsadan abin da za ka nemi tsari da shi wuta. Wani in ya ɗaga hannun, tunda yana da magabta a ofis, ko yana da magabta a kasuwa, ko yana da magabta a anguwa, sai ya fara da su. Ka fara da wuta. Su matsalar waɗannan tana da sauƙi in an warware na wuta. Ka fara da neman aljanna, ka nemi tsari daga azabar Allah, ka roƙi Allah duniyarka da lahirarka. Ka yi addu'a ma ƙasarka, ka yi addu'a ma shugabanninka, ka yi addu'a wa malamanka, ka yi addu'a wa iyayenka, ka yi addu'a ma duk wadda ka samu dama, ka yi mishi addu'a na alkhairi. Musamman lokacin buɗe baki. Annabi ya ce, "Thalathu da'awatun la turad." Akwai waɗansu addu'o'i guda uku. Annabi ya ce, in an roƙi Allah, Allah bayi mai da su ya ce bai zai biya buƙata ba. Daga cikinsu Annabi ya ce, addu'ar mai azumi yayin buɗe bakinsa, yayin buɗe baki. Lokacin da mai azumi ya sha ruwa, an yi saɓani. Waɗansu suna ganin addu'ar kafin buɗe baki ne, ana dab da za a yi buɗe baki, ko sai bayan an yi buɗe baki. Waɗansu suna ganin kafin buɗe baki. Dalili, hakan ai ya fi ƙasƙantar da kai, domin a lokacin kana cikin yanayin ibada. Amma ya tabbata a cikin hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam idan ya sha ruwa yakan ce, "Dhahaba zama'u." Kaga dhahaba zama'u, ai an riga an sha ruwa. "Wabtallatil uruq wa thabata al ajr insha Allah." Ana yin addu'an ne bayan an sha ruwa. Wani malami ya ce, to duka me laifi tunda ba hana ka akai ba, da rana ma an ce ka yi addu'a, saboda ka zauna za ka sha ruwa, tunda ba abin da za ka yi sai ka yi ta addu'a. In time yayi ka sha ruwa kuma ka ƙara addu'a, tunda duk lokacin addu'a ne. Ya ce me ma na wani saɓani a ciki, tunda ba an ce dole ɗaya za ka ɗauka ka yi ba.